Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Gurjiya, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Munawwara. Ya kasance kaf ƙauyen Gurjiya ba wacce ta kai Munawwara kyau da gayu, sannan kuma da gashi har gadon baya. Sannan kuma ga kirki da tarbiyya. Wannan dalilin ne ya sa kowa yake da burin a ce ya mallaki Munawwara a matsayin matarsa. Sai ya kasance daga ƙauyuka da dama ana zuwa domin a nemi auren Munawwara. Sai ya kasance sam Munawwara ta kasa ta fitar da mijin da za ta aura a cikin masu neman auren nan nata. Ya kasance Munawwara ko ta zo za ta wuce ne a ƙauyen Gurjiya, to kowa zai bi ta da kallo. Masu sai da mangwaro za su bar siyar da mangwaronsu, za su juyo suna kallon ta, da masu sai da kayan miya, da dukkanin wasu mutanen kasuwa, duk inda Munawwara ta je sai an bi ta da kallo, domin ta iya ado, sannan kuma ga turarenta mai ƙamshin gaske. Wannan dalilin ne ya sa da talakawa da masu kuɗi suke matuƙar ƙaunar Munawwara. Wata rana da safe, ya kasance Yarima Musbahu yana tare da mahaifinsa mai martaba. Sai mahaifinsa yake cewa da shi, "Yarima Musbahu, ya kamata a ce a yanzun ka fitar da matar da za ka aura. Girma kullum cin maka yake yi. A yanzun ba kana da kimanin shekaru 39 kenan, ka kusan ka cika 40. ‘Yan watanni ne ma suka rage maka ka cika 40. Amma har yanzu a ce baka da aure, bare kuma iyalanka na kanka. Kar ka manta fa kai ne magajina. Idan baka yi aure ka haihu ba, to ta yaya za ka samu mai gadarka?" Sai Yarima yake cewa da mahaifin nasa, "Wallahi baba, na kasa samun wacce ta dace da ni. Ni sam kaga ba kula 'yan mata nake yi ba." Sai mahaifinsa ya ɗaga masa hannu, sai yake cewa da shi, "Ka ga Yarima, a yanzun abin ya zo ƙarshe. Zan haɗa maka 'yan mata, a haɗa maka taron mata, sai in ya so sai ka zaɓi wacce ta yi maka a ciki. Amma fa ka sani Yarima, duk ruwan idonka ka tabbatar da cewar ka zaɓa a cikin wa'innan 'yan matan, domin ba zai taɓa yiwuwa in zuba ido ina kallon ka a haka ba, ba tare da ka yi aure ba. Sannan idan har ka ga 'yan matan ba su yi maka ba, to ka ƙara ƙare musu kallo a karo na biyu har zuwa na uku. Ka tabbatar ka zaɓi mata a cikinsu, domin dole ne ka samu matar aure a cikinsu. Na gaji da ganinka a haka." Ya kasance Yarima Musbahu ya ce da mahaifinsa, "Shi kenan mai martaba, babu komai, yanda ka ce hakan za a yi, insha Allah." Sai ya kasance mai martaba ya kirawo wani fadawansa, sai yake cewa da shi, sai yake cewa da fafadan nan nasa, "Ya kamata a haɗa taron mata, domin ina so in ga na aurar da Yarima na. Ya kamata a ce yanzun ya yi aure, saboda haka a satin nan nake so a yi wannan taron. Ranar Alhamis, insha Allah, ita ce ranar da matan za su taru. Saboda haka yanzun ba sai gobe ba. Ya kamata ka je ka sa a yi shela, a sanar domin matan su shirya." Bafadan nan yake cewa da mai martaba, "Yanda ka faɗa haka za a yi, ranka ya daɗe." Sai ya tashi ya tafi abinsa. Bayan bafadan nan ya shiga cikin ƙauye, sai yake sanarwa, "Ya ku mutanen ƙauyen Gurjiya, mai martaba ya aiko ni, ya ce in sanar muku da cewar za a yi taro, za a yi taron auren Yarima, domin Yarima zai zaɓi mace. Saboda haka wannan dama ce a gare ku mata. Kowace mace ta tabbatar ta yi kwalliya iya ƙarshen iyawarta, ko za ta samu nasarar mallakar zuciyar Yarima. Hakan zai matuƙar faranta wa mai martaba rai." Ya kasance a lokacin da ake yin wannan shelar, mahaifiyar Munawwara ta je kasuwa ta dawo, ta yo musu cefane, tana kan hanyar komawa gida, sai ta ji wannan bafadan yana yin shela. Hakan ya matuƙar faranta mata rai, sai ta ce a ranta, Insha Allah wannan dama ce da za ta aurar da Munawwararta. Ta koma gida sai take gaya wa Munawwara abin da ta ji an yi shela da shi a kai. Sai Munawwara take cewa da ita, don Allah mama ki yi haƙuri, ni ɗin sam ba sa'ar auren Yarima ba ce ba. Kawai dai ki bari in bi a hankali zan samu wanda nake so. Ni fa auren ne mama baya gabana, ba wai kwaɗayi ne na sa a zuciyata ba. Sai mahaifiyar tata sai ta taushe ta, sai take cewa da ita, in dai kina son ki ga farin ciki na, to tabbas dole ne ki halarci wannan taron. Dole ne ki yi, ba wai don son ranki ba, sai don farin cikin mahaifiyarki. Sai ya kasance Munawwara ta ce da mahaifiyar tata, shikenan mama, insha Allah zan halarci taron, amma ba don ina son in auri Yarima ba. Sai mahaifiyar tata ta gode wa 'yar tata. Kwana a tashi ba wuya sai ya kasance har ranar taro ta zo, an tara mata kyawawa, 'yan gayu masu aji. Sai ya kasance Munawwara kwata-kwata ba ta yi wata kwalliya ba. Saɓanin sauran matan, an sha kitso sannan kuma an sha lalle, duk ana so a mallaki zuciyar Yarima. Duk lokacin da Yarima ya zo ya kalli wata mace, sai ya kasance kau da kansa kawai yake yi, domin wata irin tsana da yake ji. Amma lokacin da ya kalla Munawwara, sai ya ji wani irin farin ciki sannan ya gode wa Allah. Yana ji a ransa cewar a yanzun zai cika wa mahaifinsa burinsa na ya yi aure shi ma ya haifi magaji. Sai Yarima yake cewa, alhamdulillah, a yanzun na samu matar aure, wannan ta yi min. Sai yake cewa da Munawwara, yaya sunanki? Sai take cewa da shi, sunana Munawwara. Sai ya kasance hakiman Yarima sun fara yi wa Munawwara kirari. Allah ya taimaki, Allah ya taimaki Yarima, sannan kuma Allah ya taimaki gimbiyar ƙauyen Gurjiya. Ɗaya tamkar da dubu, wacce za ta cika wa mai martaba burinsa na aurar da Yarima. A lokacin da aka gaya wa mai martaba cewar Yarima ya samu matar da zai aura, mai martaba ya yi farin ciki sosai. Sannan ya sa aka tara tarin dukiya ta aure aka kai gidan su Munawwara. Ya kasance mahaifiyar Munawwara da mahaifinta sun yi farin ciki sosai, sannan kuma sun gode wa Allah, sannan suka ƙara alfahari da haihuwar 'yar tasu. Sannan suka ƙara gode wa 'yar tasu. Ya kasance ita ma Munawwara da ta ga iyayen nata cikin farin ciki, hakan ya ƙara faranta mata rai. Ba da wani ɓata lokaci ba, aka yi auren Munawwara da kuma Yarima. Sai ya kasance bayan an yi auren Yarima Musbahu da kuma Munawwara, sai ya kasance kullum burin Musbahu shine a ce ya samu haihuwa. Amma sai ya kasance sun ɗauki shekaru da dama ba tare da Munawwara ta haihu ba. Ko ɓari Munawwara ba ta taɓa yi ba. Wannan dalilin ne ya sa duk wani mai magani yake so ya samu kuɗi, sai ya rakaɓo gurin Yarima Musbahu, sai ya ce da shi shi ya ƙware a wajen ba da maganin samun haihuwa. To fa duk abin da mai maganin nan ya buƙata, Yarima Musbahu yana ba shi nan da nan ba tare da ya yi tunanin komai ba. Ana cikin haka, ana cikin haka, duk inda suka ji masu magani da shi da Munawwara za su je domin samun haihuwa, amma kwata-kwata babu bayani. Kullum Yarima Musbahu ba shi da burin da ya wuce ya haifo yaro ko yarinya mai kama da Munawwara. Idan ya zauna da hakimansa, yakan ce da su, idan Allah ya taimake shi, matarsa Munawwara ta haifo masa kyakkyawan yaro, ya tabbatar da cewar za a yi kyakkyawan yarima, sannan kuma bayan ya mutu za a yi kyakkyawan sarki domin yaron zai gaje shi. Idan kuma ya kasance Munawwara ta haifa masa yarinya mace, to yana da tabbacin cewar za a yi kyakkyawar gimbiya ko kuma kyakkyawar sarauniya. Yana mai ƙara alfahari da kyawun da matarsa take da shi.
Ana cikin haka ne sai ga wani boka ya zo gurin Yarima Musbahu, sai yake cewa da shi, shi ɗin ƙwararren mai ba da magani ne na samun haihuwa. Sai Yarima Musbahu ya ce da wannan bokan, shi a yanzun ya gaji da cece kuɗaɗen da yake yi da kuma ƙaryace-ƙaryace na masu maganin haihuwa. Saboda haka bokan nan ya tashi ya tafi ya ba shi guri, ba zai ba shi ko sisi ba. Sai wannan bokan ya ce da shi, da ka ɗan ƙara haƙuri Yarima, idan har na bata maganin nan ta yi amfani da shi bata samu haihuwa ba, to na amince a yanke min hukuncin kisan kai. Na amince Yarima, a yi a rubuce, wannan ni ne na amince da hakan. Ya kasance Yarima ya ji daɗi sosai, sai ya ƙara gasgata tabbas maganin bokan nan zai yi. Nan da nan ya karɓi maganin wannan bokan. Bokan ya bata maganin, ice ta riƙa jiƙawa a ruwa tana sha na tsawon sati guda. A sati na gaba tabbas za ta ga ta samu ciki. Hakan kuwa aka yi. Ya kasance Munawwara kullum tana jiƙa wannan maganin a cikin ruwa tana sha da fatan ko za su samu ƙaruwa. Bayan sati na gaba kuwa sai ya kasance Munawwara ta fara laulaye-laulaye irin na ciki. Ko da aka yi mata gwaji na ciki na gargajiya, sai aka tabbatar wa da Munawwara tabbas tana da juna biyu. A ranar ko Yarima ya yi farin ciki sosai, wanda tun da ya zo duniya bai taɓa yin irinsa ba. Wannan dalilin ne ya sa Yarima ya sa aka yanka shanu da kuma raguna, aka yi musu tsire, aka kuma gasa musu wasu, sannan aka yi musu kilishi da shi, suka haɗu da shi da hakimansa, suka ci suka ƙoshi, sannan aka rarraba wa mutanen ƙauyen saboda farin cikin Allah zai ba shi magaji. Sai ya kasance Munawwara ta sha wahalar cikin nan sosai kamar ba za ta kai ba. A kwana a tashi babu wuya sai ya kasance har ranar haihuwar Munawwara ta zo. Sai ya kasance unguwar zomomi suna kanta suna ta faman kula da ita domin ta sha wahala sosai. A lokacin da Munawwara ta haihu ne sai ya kasance unguwar zomomin da suke tare da ita gabaki ɗayansu sun firgita, sannan kuma sun yi salati. Amma a lokacin Munawwara ba ta cikin hayyacinta bare har ta san abin da ya faru. Sai ya kasance sun fara fita da gudu suna neman ta kansu. A lokacin da unguwar zoma ta farko ta fito, sai ta tarar da mai martaba yana tsaye, yana jira ya ji sakamakon abin da matarsa ta samu. Sai take cewa da shi, ranka ya daɗe, Allah ya sauke ta lafiya. Sai ya ce to alhamdulillah, abin da ta haifa fa? Sai ya kasance unguwar zomar kafin ta bashi amsa, sai ga wata unguwar zomar ta fito tana ta faman haki. Sai take cewa da shi, ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ba za ka ji a bakina ba, amma za ka iya shiga ciki ka ga abin da ta haifa. Sai ya kasance ya daka mata tsawa, sai ya kasance ta ruɗe sosai, cike da tsoro, sai take cewa da shi, Allah ya azurta ku da yarinya mace, amma sai dai ya kasance sai ta yi shiru. Sai ya ƙara daka mata tsawa, sai ga sauran ungozomomin sun fito da gudu, sai suka haɗa baki suke cewa da mai martaba, an haifi yarinyar ne da gemu. Sai suka ɗiba a guje suka yi ta kansu. A lokacin da ya shiga ya ga wannan yarinyar da gemu a kusa da mahaifiyarta wacce take ta faman baccin wahala, sai ya kasance shi kansa ya ji wani irin baƙin ciki, sannan kuma sai ya kasance ya ji tsanar yarinyar a ransa fiye da komai a rayuwa. Yake cewa, ina wannan sam ba yarinya ta bace ba, ba zai taɓa haihuwa in haifi yarinya irin haka ba. Ko da a ce yaro ne namiji, ya za a yi a ce yana jinjiri yana tare da gemu? Wannan sam ba yarinya ta bace ba, aljanu ne suka canja min ita, saboda haka bakin ruwa zan kai ta, su zo su ɗauki abarsu. A lokacin da yake wannan maganar ne sai ya kasance Munawwara ta farka, sai ta saka masa wani murmushi, tana zaton cewar ta haifo ɗiya ne kyakkyawa. Nan da nan ya murtuke fuska, sai yake cewa da ita, tashi ki ga aljanar da kika haifa.
A lokacin da ta karɓi yarinyar, sai ta ga gemu a tare da ita.